20 ga watan Rajab, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1446, wanda haka ne daidai da watan 20 ɗin amma ta watan ɗaya na shekara ta 2025 a shekarar boko. Muna ƙara godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala, yabo da jinjina wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Muna ƙara gode wa Allah da ya haɗa mu a wannan masallaci, masallacin Alfurqan da ke nan a Aliyu Ebano a nan cikin garin Kano, a birnin Kano, cikin jerin gwanan laccoci da gidauniyar Alhawariyun suka shirya don zaburar da mutane kan sanin matsayin abokan aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma majibantansa. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko aya ɗaya ne kaɗai Allah ya saukar ta matsayinsu, cewa da Allah ya yi babu da imanin da Ba irin nasu.
Ana Aliyu, data. Data fa.
Fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw, wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq.
Amir,
Kadai ya ishe su matsayi, amma kasantuwarsu abokan tafiya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suka fi kowa sanin manzon Allah ya sa aka ci gaba da zakulowa mutane ta ɓangarori daban-daban irin yadda za su sake zantowa abu koyi domin duk wanda zai bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in bai mutu ba su ba, ba zai isa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hakikanin isa ba. Bayan Allah, yau ita ce lacca ta uku.
Shi dai bara mu bara mu ƙara.
Lacca ta huɗu ne, amma ta riƙe ta dawo ta uku.
Shine Ibn Taymiyyah.
Kuma malamin wanda zai gabatar da wannan lacca, ina ganin a irin wannan wuri aka ce na yi bayani a kansa, ƙara ma wato rikitar da mutane wa malam ne.
Ba shi kama ba, Ibn Taymiyyah ne ya kama.
Malam dai kowa ya san an haife shi a tsakiyar shekara ta 1970, kimanin shekara 55 da suka wuce, amma malam bai gama shiga 50 ɗin ba, saura wata 5.
Allah.
Malam an haife shi ne a garin Makka. Saboda haka kada mu ƙara cewa malam ɗan Kano ne. Kuma idan kana magana akan asalin iyayen malam ne, sai mu ce sun zo daga garin Gatafa a jihar Jigawa. Daga Makka, rijiyar lemo a nan sun suka zo su bayan dawowa su daga Makka.
Dan ka dan muka mafi din.
Ba ma malam ba, har Kannansa a Makka aka haife su.
Dan muka a wannan.
Malam ya kai wata gidan kololuwa a ilimin takarda. Don malam farfesa ne. Amma karatun ya riga ya farfesa zuwa. Saboda haka wato farfesanci ya samu daraja.
Allahu Akbar.
Na san malam ba zai bari ba. Amma abin da ke da muhimmanci shine muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya wuce wa malamin mu gaba a cikin wannan lacca. Malam marubuci ne.
Ba data.
Malam, ina ka fito karatu?
Ka mutum shi yasa.
Duk wani wanda zai baka labarin karatunsa da yadda yake son karatu bai kai mu almajiransa da muke shiga da fice dare da rana a wurare daban-daban muka san haka ba. Malam ya yi rubuce-rubuce da Hausa, ya yi rubuce-rubuce mafiya yawa da Larabci, an tarjama rubuce-rubucen malam da Turanci, wasu littafan cikin mujalladi biyar, wasu cikin mujalladi biyu, wasu cikin mujalladi ɗaya, wasu cikin gila, wasu kuma makala. Mu ɗaliban ilimi mun san da haka. Amma in ka ɗauki babbar cibiya da ta tara bayanai na ilimi a yau, irin cibiyar Taskar Shamila za ka ga rubuce-rubuce malam Ali. Mu Bahaushe ɗan Najeriya, babu wanda ya samu rabo da yawa ya shigar da mu a Ilimi kamar malam.
Ya hau? Kan satin.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya yi wa malam jagora, mu saurari wannan lacca mu amfana. Kuma laccar, kamar da ku sani cewa tana da gaɓoɓi. Bayan gabatarwar laccar da malam zai yi, akwai ta'aliki, sannan kuma akwai jawabi na gaban zama. Da wannan nake marabtar dukkan kowa da kowa, musamman manya-manyan malaman, ga abokin malam, abokin karatun malam, da kuma yayan malam, Dr. Bashir Ali Umar. Muna maraba da malam.
Wallahi network ɗin
Malam, sai ina kaina na fara kira wasu nan daga farko malam Imamu Ahlus Sunna.
Allahu Akbar.
Baban kowa da kowa, Sheikh Abdulwahab Abdallah, sauran almajiran malam wanda su ma a mataki na malamai suke. Muna marabtar kowa. Da wannan zan cewa malam, wannan lacca kana da minti 55 a ciki insha Allah. Faddal mashkuran ma'ajura.
Allahu Akbar.
Na'am.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر محدثاتها،
Yana yi. So nake in duba, ina zuwa. Ɗan rage, ɗan rage shi. Network ɗin da ke yana ɗaukewa ne network ɗin.
وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار.
Kiran da Wani ga 5G ne mana.
Bayan haka, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara yi wa Allah godiya da ya ba mu damar haɗuwa a wannan guri mai albarka, wannan masallaci na Al-Furqan da ke nan cikin garin Kano a wannan yammaci na Litinin daren Talata. Yau muna 20 ga Rajab, hijirar Annabi
An je kawo? An je kawo wata kyamara za a wannan an sa na
446, wanda kuma yake daidai da 20 ga watan 1 shekarar miladiya ta 2025.
Amma kuma sai ka kare Mana. Sai dai ka sa wannan.
Muna yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya da ya ba mu aran lokaci da rai da lafiya har muka samu ganin wannan lacca ta uku a cikin jerin gwanon laccoci da aka tsara, ko ce kwamitin Alhawariyuna suka tsara domin ƙara wa mutane bayanin martabar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da kyakkyawar alaƙa da take tsakaninsu da manzo sallallahu alaihi wasallama. Babu shakka lakcoci biyu da suka gabata sun ba da haske ƙwarai da gaske akan abin da ya shafi waɗannan bayan Allah, sahabbai na manzo sallallahu alaihi wasallama, tun daga kariya da suka riƙa bashi da kuma yadda suka nuna masa ƙauna. A kafuwar tarihi kaka tun daga farkon duniya kuma har Allah ya daɗe ƙasa, ba a taɓa samun wata al'umma da suka so annabinsu, suka so manzansu ba kamar yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka nuna masa ƙauna. Lakcar jiya wanda ɗan uwa Dr. Bashir Ali Umar yayi ta haskaka akan wannan mawdu'i, kuma na tabbata da za a yi mako guda akan bayanin irin ƙaunar da sahabbai suke yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba za a iya gama bayani akan ta ba. Maganar Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi rahimahullah radiyallahu ta'ala anhu, lokacin yana ba musulmi ba, bayan ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da irin sahabban da irin ƙaunar da sahabbai suke nuna masa, ya koma cikin mutanensa Qurayshawa yake cewa: "Ai qaum, laqad wafadtu ala al-muluk wa wafadtu ala Kisra wa Qaisara wa Najashi, wa ma ra'aytu malikan yuhibbuhu ashabuhu wa yu'azzimuhu ashabuhu kama yu'azzimu ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wallahi in tanakhama nukhamatan illa waqa'at fi kaffi rajulin minhum فيدلك بها وجهه وجلده، وإن أمرهم ابتدروا أمره، وإن تكلم خفضوا أصواتهم عنده، وما يحدون النظر إليه تعظيما له." Yake cewa wallahi.
Yawo duniya, na shiga ƙasashe daban-daban, na ga manyan masarautu iri-iri a duniya, na gamu da sarakuna manya-manya, na je na gamu da sarakuna irin Kaisar da Kisra da Najashi. Ya ce ban taɓa ga wani basaraki ba da mutanensa suke girmama shi kamar yadda sahabban Annabi suke girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wallahi in tanakhama nukhamatan illa waqa'at fi kaffi rajulin minhum. Duk sanda zai yi kaki, kakin nan zai faɗo ne a cikin tafin hannun ɗaya daga cikinsu, ya shafe fuskarsa da jikinsa da shi. Da zarar ya umarce su kuma gaggawa suke yi wajen ainihin zartar da wannan umarnin nasa. Wa idza tawadda kadu yaqtatiluna ala wudu'i. Idan kuma ya alwala kamar sa kashe kansu wajen kokawa su samu albarkar ruwan alwalarsa. Sannan idan yana magana duk za su yi shiru, ba mai daga muryarsa, sannan babu mai iya daga idansa ya sa a idan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam saboda girmama shi da suke. Abu Sufyan shi ma a lokacin yana kafiri kafin ya musulunta yake cewa ma ra'aytu ahadan minan nas yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ban taba ga wani mutum ba, ban taba ga wani mutum ba da yake son wani mutum kamar yadda sahabban Annabi suke son sa. Haka nan Anas ibn Malik, khadim Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa lam yakun shakhsun ahabba ilayhi min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Babu wani mutum da sahabbai suke so kamar yadda suke son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai dai menene ma'aunin soyayya? Soyayya ba kalma ce da ake wato tofa ta da harshen baki ba, da fatar baki ba, kalma wani abu ne kawai da mutum zai riƙa tutiyarsa, akwai ma'auninta. Idan mun ji cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna son shi, to akwai ma'aunin soyayya. Babban ma'aunin soyayya shine biyayya, shine muwafaqa, ya zanto aikinka yana daidai da aikin wanda kake so. Kana son abin da yake so, kana ƙaunar abin da yake ƙauna, kana kin abin da yake ki. Wannan shine ma'auni na gaskiyar soyayya ko soyayya ta gaskiya. Allah subhanahu wataala ya yi kira a wurare daban-daban akan ayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da'a. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u Rasul wa ati'u Allah wa rasulahu ya ayyuhal ladina amanu istajibu lillahi wa lirrasul idza da'akum lima yuhyikum. Ayoyi da yawa sun nuna cewa ayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da'a, ayi masa biyayya, a bi umarninsa, a guje wa haninsa. Allah subhanahu wata'ala ya nuna duk wani manzo ma da ya aiko a bayan ƙasa, abin da ya dora wa mutanensa kenan su yi masa biyayya. Ba arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idhnillah. Ba wani manzo da muka taɓa aikowa sai dan a yi masa da'a da izinin Allah. Haka sahabbai sun san wannan, sun fahimci wannan, kuma Allah ya ba da shaida a kansu cewa sun yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya, sun masa da'a, sun ce mun ji mun bi. Amara rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa rusulihi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da shaida game da manzo sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa cewa sun ce sami'na wa ata'na ghufranaka, mun ji kuma mun bi, Allah ka gafarta mana. Haka Allah ya ba da shaida cewa sun yi wannan ikirarin cewa sun ji, sun ji, sun ji, sun bi, kuma suka nemi gafarar Allah, kuma Allah da kansa ya ce qad fa'altu, na gafarta muku. Allah subhanahu wataala na cewa inna ma kana qawlal mu'minina idza du'u ila Allah wa yuti Allah wa rasulahu wa yakhsha Allah wa yattaqi fa ulaika humul faizun. Haka Ubangiji subhanahu wataala yayi ta yaban su da cewa sun yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya, sun bi Allah, sun bi manzonsa sallallahu Zahid an tambaye shi mecece soyayya, sai ya ce al-muwafaqa fi jami'il ahwal, ka dace da masoyinka a aikinsa, yinsa da barinsa, ku dace a cikin kowane ne, ka zanto mai biyayya da shi. Har wani yana cewa dan ya nuna tsananin soyayyarsa ga masoyiyarsa da irin gaskiyar ƙaunar da yake mata, ya ce walau qulti li mut muttu sab'an wa ta'atan wa qultu li da'i maut ahlan wa marhaban. Da zaki ce da ni in mutu, da zaki ce muku mutu, to zan mutu, saboda in nuna miki na ji kuma na ji. Zan ce wa mai kira mutuwa ahlan wa marhaban, maraba da ne da ne a zuwa tafiya. Har wani yana cewa wani qulti qafin nari a'lamu annahu ridan laki aw mudnin bil misaliki la qaddamtu rijli nahwaha fa wadi'tuha ridan laki hudan minki li aw dallatan min dalaliki. Yake cewa da za ki ce da ni in sa kafata cikin wuta, kuma na tabbatar cewa in na sa kafatawa cikin wuta zan samu yardar ki, kuma za mu samu kusanci da juna. To da na sa kafatawa a cikin wuta na taka ta, ko da shiriya da ko da bata ne a cikin wannan duka dan su fassara maka ma'anar soyayya da take cikin zuciya. Tafan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, tarihin sahabbai cike suke fal da bayanin labarurruka daban-daban da irin biyayya da sahabbai suka nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za mu ba da kaɗan daga cikin misalai saboda da yawa. Wasu misalai waɗanda suke nuna mana irin biyayya da sahabbai suke yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan da na farko, ya kamata abin da yake gaban su kawai shi ne su ga Annabi ya yi, su yi, su ga ya bari. Ba ruwansu da me yasa ya yi, me yasa ya bari. Sai kawai yin nasa shi zai sa su yi, barin nasa shi zai sa su bari. Misalin wannan, hadisin da Imam Ahmad da Abu Dawud suka rawaito, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, yake cewa wata rana muna sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya cire takalmin sa ya ajiye a hagunsa, sai mu ba duka muka cire takalmin. Sai da ya gama sallah sai yake cewa ma hamalakum ala ilqa'ina, me yasa kuka cire takalmin ku? Amsar da suka bar suka ce ra'ayina ka alqaita alayka fa alqaita. Mun ga ka cire ne, sun ga ya sa ya kama sallar da suka ga ya cire, suka cire. Me yasa suka cire? Shi ne ya kawai ya sa. Me yasa suka cire? Haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi kamar da yake cewa wa hada yadullu ala kamali, wannan yana nuna cikar biyayyar su ga Annabi sallallahu alaihi. Abu na biyu da yake nuna maka irin tsananin biyayya da suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin abin da yake ko ya hana su. Wani lokacin zai yi musu umarni ko ya yi hani, ko da umarnin bai kai matakin wajibi ba, amma sai su mai da shi al'ada su, su mai da shi ɗabi'ar su, sai su riƙe shi har abada, ba za su sake shi ba. Misali anan, hadisin al-Imam al-Bukhari da Muslim, hadisin Ali ibn Abi Talib, lokacin da Fatima bint Rasulullah sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anha, lokacin da ta je take tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam a ba ta yar aiki wanda za ta taya ta aikin gida. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo sai ya ba su shawara cewa ana akhbirukum bima huwa khairun min, bana ba ku labarin abin da yafi aiki da kike nema ba? Suka ce ya Rasulullahi, muna so. Tace tusabbihina Allah inda manamiki 33 wa tahmadina Allah 33 wa tukabbirina Allah 34 wa hadha khairun min khadimin. Ki riƙa tasbihi 33 in ki zo kwanciya, sannan ki tahmidi alhamdulillah 33, sannan ki ce Allahu akbar 34. Yace wannan ya fi miki alkhairi fiye da hadimin da kike ko yar aikin da kike nema. Sai da ne ce tunda na ji wannan, fama taraktuha ba'd.
Sai Abdurrahman ibn Abi Layla, kamar da ke cikin Sahih Muslim, sai ya tambaye shi, ko kuma Abdullahi ibn Kawwa, kamar da ke cikin Musannaf ibn Abi Shayba, sai yake tambayar cewa wala ya Siffin, har a daren yaƙin Siffin baka manta ba? Yace wala ne ta Siffin, har a daren yaƙin Siffin ana cikin wannan gumurzu da ɗauki ba da kurar yaƙi tana tashi, amma da ya zo kwanciya bai manta da wannan tasbihi da wannan zikiri ba. Ya mai da shi ya zama masa ada, ya zama masa suluk, ya zama masa ɗabi'a, ko yaushe yana har ƙarshen rayuwarsa. Haka nan daga cikin irin misalan wannan, sai da Abdullahi ɗan Umar, kamar yadda zo cikin sahihai, hadisin Salim Abdullahi daga babansa, yake cewa shi Abdullahi ɗan Umar yake cewa a zamanin sallallahu alaihi wasallama mutane sahabbai sun kasance idan ɗayansu ya yi mafarki sai ya zo samu Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ba shi labarin mafarkin da ya yi, sai Annabi ya gaya masa fassarar mafarkinsa. Da a wannan lokacin ina matashi, ina kwana a masallaci, lokacin ko aure ba, ina kwana a masallaci. Na yi mamakin wannan kalma, an buɗe mata ƙofofin sama, wato Allah subhanahu wataala ya karɓe ta hannu biyu. Shi da Ibn Umar yake cewa fa ma taraktuhunna منذ sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Tun aka yana magana akan rubuta wasiya. Hadisin suna cikin Sahih Muslim, yake cewa ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa haƙƙin musulmi ne wanda yake da wani abin da zai yi wasiya a kansa, kada ya kwana uku, ya yi kwana uku bai rubuta wasiyarsa ba. To tun daga lokacin da sai Umar ya yi wannan, sai Abdullahi Umar ya sai ya zanto ba daren da ya wuce gari ya waye wasiyar da yake ganin ya kamata ya masa bayan daga wannan lokacin. A kan Ahmad ya rawaito sanadi hasan daga Abdullahi ibn Muhammad ibn Aqil, yake cewa Sayyidina Abdullahi dan Umar yana cewa wanda sallallahu alaihi wasallam ya bani riga na sa ya ce ya kawo da ƙasa, sannan ya sa wa Usama shi ma ya bashi wata riga ya sanya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga kaya na suna wuce idan sawu, suna da ƙasa. Sai na da shi kama rawa. Ya fi duk wani abin da ya kasa daga cikin tufafi wuta, wato iya inda ya kai ya wuce idan sawu, Allah zai azabtar da wannan gabar da wuta. Tun daga lokacin Abdullahi Muhammad ibn Aqil yake cewa fara'aitu Ibn Umar yattaziru ila nisfi. Tun daga lokacin da na dubi kayan sai na Umar, Abdullahi ibn Zubair ya rabin komai, bai sake barin kayan sa suka je kasa ba. Haka daga cikin wannan misalai akwai Quraib ibn Fatih al-Asadi. Quraib ibn Fatih al-Asadi sahabi ne na manzo sallallahu alaihi wa sallam da ya halarci Uhud, ya halarci Badar a bisa kauli sahihi. Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce da ya ce da ni: ayyu rajulin anta laula khallatan fika, kai dai ba karaman mutum ba ne ba da wasu ɗabi'u ne da kake da su ba. Sai Quraib ya ce da shi: ya Rasulullah, ma huma? Waɗannan ɗabi'u ne guda biyu. Sai ya ce da shi: tusbilu izara wa tufi sha'rak, kana barin da su wuce idan sawu, kana isbali, sannan kuma kana barin gashi yawa kanka. Da ya ji haka sai ya ce: la jarama la'u, ba shakka ba zan ƙara ba. Daga nan ya je ya datse gashinsa kuma ya daga kwarjallansa, bai ƙara barin sa ya sauka ƙasa ba. Haka nan wata rana Abu Zar, wannan hadisin sai na cikin hadisin Ibn Fatih, yana cikin Musnad Imam Ahmad, yana cikin Musannaf Abdul Razzaq, yana cikin Tabaqat Ibn Sa'd da littafin Al-Ahad wal Mathani na Ibn Abi Asim, kuma hadisi ne wanda yake hasan. Haka nan akwai a cikin Sahih Bukhari da Muslim hadisin Abu Dharr al-Ghifari. Wata rana mun fito tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam
Madina, sai muka fuskanci Uhud. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba zan zo a ce ina da dutsen, ina da dukiya zinari kamar yawan dutsen Uhud, a ce na kwana uku ba tare da na rabar da kuɗin ba ko na bar dinari, sai dai dinari da zan aje saboda biyan bashi, ba ce na riƙa raba wa mutane, illa an aqula bihi fi ibadillahi hakaza wa hakaza wa hakaza wa ashara bi yadihi. Sai na riƙa raba wa mutane, wato ba zan bar wannan dukiyar ta zauna kwana uku a guri na ba tare da na rabar ba, sai dan abin da zan bari da biyan bashi. Ya ce: ya Aba Zar. Zar ya ce: labbaika wa sa'daika ya Rasulullah. Ya ce: al-aktharuna humul aqalluna illa man qala hakaza wa hakaza. Waɗanda suka tara a duniya su ne masu ƙarancin wadata a lahira, sai wanda zai riƙa ba da kuɗin sai ba da nan, ya ba da can, ya ba da nan, ya ba da nan. Sannan sai ya ce wa Abu Hurairah: makanaka la tabra hatta arji, ya Aba Zar, hatta arji. Tsaya a nan. Sai nuna masa wani guri, ya ce: tsaya a nan, kakka bar gurin har sai na dawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi har ya bace min da gani, kuma da daddare bayan sallar isha. Can sai Abu Zar ya ji wani sauti, ya ji wani ƙara, sai yake tsammanin ko wasu ne suka kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam hari. Sai ya yi yunkuri dan ya kai ɗauki, sai ya tuna Annabi ya ce kai ya bar wurin, sai ya dawo tsaya. Annabi ya dawo sai ya Rasulullah, ya ji wani sauti, sai ya yi tsammanin ko wasu ne suka kawo. Ya ce masa: a Jibril ya ce da ni wani cikin al'ummata da zai ya shirka da Allah, to ƙarshen shi sai ya shirka. Abu Zar ya ce: wa in zana wa in saraka, ko ya taɓa zina ko ya taɓa sata? Ya ce: wa in zana wa in saraka. Haka nan cikin irin wannan biyayya, Abdullahi dan Mas'ud, Abdullahi dan Mas'ud, kamar da ke cikin Sunan Abi Dawud, ya zo zai shiga masallaci. Yana zuwa daidai ƙofar masallaci sai ya ji Annabi sallallahu
Bai shigo ba. Amma saboda gaggawa na ya ga ya zartar da umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, tsaya ya gane da shi yake ko ba da shi yake ba. Tun da dai Annabi ya ce ijlisu, kawai sai zauna. Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, kamar da yake cikin sahihaini, hadisin Abdullahi da Umar, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riski Sayyidina Umar yana rantsuwa. Wata jama'a haka suna tafiya, sai yana rantsuwa da babansa, kamar yadda suka kasance a jahiliya suna yi. A jahiliya sun kasance suna rantsuwa da iyayensu. Sai ya ji Sayyidina Umar yana rantsuwa da babansa, sai ya ce da shi: "Ala inna Allah yanhaakum an tahlifu bi abaikum, man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut." Ku saurara, Allah ya hana ku ku riƙa rantsuwa da iyaye, wanda duk zai yi rantsuwa to yayi da Allah ko ya shiru. Sai na Umar yake cewa: "Fa wallahi ma halaftu biha منذ سمعت النبي صلى الله عليه وآله وسلم ذاكرا ولا آثرا." Tunda na ji wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ni a karan kaina ban ƙara yin irin wannan rantsuwa ba. Kai, ko labarin wani yayi ma ban ƙara yi ba. Ba wai shi a karan kansa yi ba, ko ya yi kaito cewa wani ya ce na rantse da babana, bai yi ba. Saboda tsananin cika wannan umarni na Annabi sallallahu alaihi wasallam ko wannan hani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari. Kai, wani lokaci ɗaya daga cikinsu zai ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wata magana, sai ci da shi ake, nan da nan sai ya ɗau lamba, kamar yadda ya faru da Wa'il ibn Hujr radiyallahu anhu. Abu Dawud da Ibn Abi Shayba sun fitar da sanadi mai kyau. Wa'il ibn Hujr wata rana ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya bar gashinsa ya yi tsawo, ya yi tsawo haka dan baya. Sai ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ji Annabi yana cewa: "Zubabun, zubabun." Kalmar zubab a larabci suna amfani da ita don su nuna shu'umi, shu'umi, wato shu'umi, shu'umi, kamar yana nuna wani sharri, sharri, sharri. Yana jin haka sai ɗauka da shi yake, sai ya je ya rage gashinsa. Sai kashi gari ya zo ga Annabi, gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya gan shi ya datsa gashinsa. Shine Annabi ke cewa: "Inni lam a'nika wa hadha hasan." Ni fa ba da kai nake ba, wannan magana da ne ba da kai nake ba, amma yadda kai ɗin nan ya fi kyau. A haka Hujaymi Abu Durayd sahabi ne na manzo sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda yake cikin Sunan Abi Dawud da wani sa da isnadi hasan. Yake cewa Annabi sallallahu alaihi, hadisi ne dogo, amma a ciki daga cikin abin da ya nema wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce: "Ya Rasulullah, ya ahad ilayya, ya ma'aikin Allah, kai mun wasiya, kai mun wasiya ni da kai." Sai Annabi ya ce shi: "La tasubbanna ahadan, kakka kuskura ka zagi wani, kakka kuskura wani abu ya haɗa ka da wani kai zagi." Shi ne ke cewa: "Fa ma sababtu ba'dahu hurran wala abdan wala ba'iran wala shatan." Tun daga lokacin ban ƙara zagin wani ba, ɗa ne ko bawa ko raƙumi ko dabba, gaba ɗaya ne da zagin duk wata halittar Allah, saboda wannan abu da Annabi ya ce shi: "La tasubbanna ahada, kakka kuskura ka zagi kowa." Ba maza kaɗai ba, har mata haka suke gaggawa duk sanda Annabi ya ce ku yi kaza, inda nan za su yi. Hadisin Abdullahi dan Abbas wanda yana cikin sahihaini, shi ma yana tabbatar da wannan. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam a sallar Idi ya je wa maza huɗuba, ya ji cewa mata ba su ji ba, sai kira Bilal, sai suka tafi ɓangaren da mata suke, sai ya musu wa'azi, ya musu huɗuba, ya tunatar da su Allah, ya umarce su su riƙa sadaka. Shi ne Bilal yake cewa: "Fara'aytuhunna yahwina ila adhanihinna wa huluqihinna yadfa'na ila Bilal." Ya Abdullahi dan Abbas, nan take sai na ga mata wasu su sa hannayensu a kunnuwansu, su cire ɗan kunnuwansu na zinari, wasu su cire sarƙar su ta zinari suna ta bawa Bilal, saboda kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce su da sadaka. Nan take, ba ma sai sun je gida ba, a'a, abin da yake jikinsu a lokacin suka riƙa bawa Bilal a cikin, wato yana sawa a cikin Tun daga lokacin da na ji Annabi ya faɗi wannan falala, ban bar waɗannan salloli na nafila na rawatib ba. Ga wani lokaci ma za ka ga suna barin abin da suke da buƙata a lokacin da suke da buƙata, ko abin da suka saba da shi a lokaci ɗaya, su ji hani na Annabi sallallahu alaihi wasallam, su yi watsi da wannan abu. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda yana cikin Musannaf Ibn Abi Shayba yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya wuce gaban sahabbansa, daga sun dora tukwane, tukwane suna ta zababbaka da nama a ciki. Annabi ce: "Ma hada? Menene a cikin tukwane?" Suka ce: "Ya Rasulullahi, lahmu humurin, naman jaki ne muke dafawa." Annabi ya ce: "Al-humur ahliyatun am wahshiya? Naman jakin gida ko na daji?" Suka ce: "Bal ahliya, jakin gida ne." Annabi ya ce: "Fafuha, ku kifar da waɗannan tukwanen." Ya ce: "Fa aqfainaha, nan take muka kifar da waɗannan tukwanen, wa inna la jiya'un lashari. A lokacin muna tsaka da jin yunwa kuma muna sha'awar mace, amma da Annabi ce a kifar, nan take suka. Wannan ruwaya ta zo a hadisin ya zo a cikin Sahih Bukhari, hadisin Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa wata rana an zo an gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ana ta cin jakuna. Annabi ya shiru, bai ce komai ba. Aka sake dawo aka ce: "Ya Rasulullahi, ukilatul humur, jakuna fa ana neman a cinye su." Annabi bai ce komai ba. Wani ya zo ya ce: "Ya Rasulullahi, faniyatul humur, jakuna ba sun kare." Annabi ya aika mai shela, ya shiga yana shela: "Inna Allah wa rasulahu yanhayanikum an luhum al-humur al-ahliyya. Allah da manzansa sun hana ku ci naman jakin gida." Shine ke cewa fa uqfi'atil qudur wa innaha latafuru billah. Wasu gidajen an dora tukwane suna rababbaka da nama, amma daga jin shelar mai shela, dandana aka zo ana ta kifar da waɗannan tukwane. A lokacin da suke sha'awa, a lokacin da suke buƙata, amma saboda hanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, nan take sun duba. Ka duba ka ga yadda giya ta zama al'ada a wurin Balarabe. Bai sha da safe ba, zai sha da rana, bai sha da rana ba, zai sha da daddare, ko ma ya sha a duka waɗannan lokutan. Wanda har Allah ya ce da su: "La taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun." Cikin matakan da aka yi na hana su, aka fara hana su shanta lokacin sallah. To yadda giya ta zama musu kamar ruwan sha. Amma al-Imam Bukhari da Muslim sun rawaito mana hadisi daga Anas, yake cewa wata rana a gidan Abu Talha, ya tara abokansa, bakinsa. Anas din shine mai raba musu giya, yana raba musu giya suna sha. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura mai shela, a je a yi shela: "Innal khamra qad hurrimat, an haramta giya, an haramta giya." Mai shela duka bi sako sako cikin garin Madina yana ta shela, yana faɗa mutane sahabbai cewa an haramta giya. Nan take Abu Talha ya ce: "Fita," ya ce wa Anas, "Fita ka kware da wannan giyar." Ya ce sai na fita na kware da ita, ina duba da sako sako da lungu lungu na garin Madina, sai na ga kawai giya ce take kwarara. Kowa ya fito da giya sai amfani a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Ka duba yadda yanzu hukumomi suke ta kashe kuɗi akan su dakatar da shan ƙwaya, kayan ƙwaya, kayan maye, abu ya gagara. Saboda me? Saboda ba tarbiyya ce ta imani ake bayarwa ba, so ake abi dabaru na ɗan adam. Shi kuwa Allah subhanahu wataala ba da haka aka dakatar da shan giya da ta zama musu ɗabi'a ba. Da imanin su Allah subhanahu wataala yake kiran su: "Ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu as-salata wa antum sukara, ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali ash-shaytani fajtanibuhu la'allakum turhamun." Lokacin da ayat ta sauka, la'allakum tuflihun, lokacin da ayat ta sauka, a ƙarshe Allah subhanahu wataala yake cewa inna ma yuridu shaytan an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa 'anis salah fa hal antum muntahun. Ko kun daina? A lokacin da ce intahaina ya rab, mun daina, mun daina. Wani lokaci sukan kai matuƙa wajen su ga sun kiyaye abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana su, ko da kuwa akwai.
Akwai wata dama da suke da ita a cikin amfani da abin da Allah ya hana su, amma ba za su buɗe kansu wata ƙofa ba. Wanda ya tabbata a hadisin da Muslim da wani suka rawaito, hadisin Abdullahi dan Abbas. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani sahabi sanye da zobe na zinariya, tare da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana namiji ya sa zobe na zinariya. Saboda haka shi wannan sahabin bai da sanin wannan. Saboda haka sai ya sako zoben sa na zinariya, sai suka yi kicibis da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama hannun sai ya zare zoben nan ya jefar, yake cewa: "Ya amidu ahadukum ila jamratin min nar fa yaj'aluha fi yadihi?" Yanzu ɗayan ku da gangan sai ya je ya ɗauki garwashin wuta ya ɗora hannunsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi. Bayan tafiyarsa sai mutane da suke gurin su suka ce wannan mutum, bayan Annabi ya tafi, sai suke ce masa: "Ka je ka ɗauki wannan zoben da Annabi ya kai amfani da shi ba za kana iya ɗaukar sa ka je ka sayar, ka yi amfani da kuɗin, kana iya kyauta da shi, kana iya ba matar ko ƴar uwarka wacce aka halatta mata su saka, kana iya." Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hana shi ya tasarrufi da wannan zoben da zoben ba, zoben gwal ne. Saboda ga gwal dukiya ce, ya halatta ya kai kasuwa ya sayar, ya halatta ya kyauta ga matarsa ko ƴar uwarsa ko wata wacce aka halatta musu su sa. Amma jin ko ganin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓe zoben ya yar, sai yake cewa: "La wallahi ma kuntu akhudhu abadan ba'da an tarahahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Bayan manzo Allah ya cire shi daga hannuna ya yar, ba za ta taɓa yiwuwa ba in koma ɗauke shi. Haka ya juya baya ya tafi bar wannan zoben. A yanzu za ka ga ɗaya daga cikin mu ana gaya masa umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko haninsa, yana neman a bashi wata ƙofa ta tawili. Ba wani saɓani na malamai da aka samu, ba wani kaulin, ba wani hadisi. Shi yanzu gashi a lokacin da ya ɗauki abinsa zai amfani da shi, amma saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana shi, ya ɗauki ya cire ya jefar, ba zai waiwaya ya ɗauki abin da Annabi ya jefe daga hannunsa ba. Abu na biyar, wani lokaci sukan bar sha'awarsu da abin da suke so saboda kawai su zartar da umarni na Annabi sallallahu alaihi wasallam ko hukuncinsa. Muna sane da hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka, Imam Bukhari ya rawaito hadisin Uqbah ibn al-Harith, Uqbah ibn al-Harith ibn Amir al-Qurashi an-Nawfali Abu Sirwa, sahabi ne na manzo sallallahu alaihi wasallam, mutumin Makka. Wata rana yayi sabon aure, ya tare da matarsa. Kawai kashe gari sai ga wata mata bakar fata ta shigo gidansa, ta dube shi ta ce: "Kai da wannan matan na shayar da kai." Kaga yar uwarsa ce kenan mina raza'a. Kai da wannan matan da ma'ana ta haramta gare ka. Ya ce haka, ta ce haka. Nan take ya ɗauko sirdi ya ɗora wa abin hawansa, ya kama hanya zuwa Madina. Ya yi tafiya mai nisa, ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce: "Ya Rasulullah, ga fa abin da ya faru, na yi sabon aure, na tare, amma wata mata bakar fata ta fito ta ce ta shayar da ni da matata. Ya kake gani?" Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "To, tunda ta faɗa, kaifa wa qad qila, tunda ta faɗa shi kenan, yar uwarka ce." Kai yanzu a ce haka ta faru da kai, ai za ka ce za ka canza mai fatawa ta yi. Amma wannan bawan Allah haka ya sake ta, ta je ta yi wani auren saboda kawai ya zartar da umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga misali na biyu, Ka'ab ibn Malik. A wata rana ya ci biyo wani mutum da ya bashi bashi ya ki biyansa, ya kamo shi ya zo da shi masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ma'ana dan Annabi sallallahu alaihi wasallam musu hukunci, ya tarsasa mutumin nan ya biya shi bashinsa. Saboda haka suka shigo masallaci suna ta rigima, muryarsu ta yi sama. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin gida sai ya jiyo sautin su, ya jiyo muryarsu, sai ya leko, ya daga labule ya leko ya gansu suna rigima. Ka'ab yana cewa sai an biya shi kuɗinsa. Sai Annabi ya ce: "Ya Ka'ab." Ya kira sunan shi, ce: "Labbaika ya Rasulullah."
Sai Annabi ya masa ishara da hannu tunda daga nesa ne, sai ya ce aqdi shatra min daynik, sarayar masa da rabin bashinka, sarayar da rabin bashinka. Nan da ce ya Rasulullahi qad fa'altu, an gama ya ma'aikin Allah, na yafe rabin bashin. Annabi ya ce wa wannan mutum, to tashi ka je ka biya shi, kuɗinsa ne, haƙƙinsa ne, yana neman a biya shi kuma ya zo da rigima. Amma Annabi yana cewa da shi da shatra dainika ya ka zubar da rabi. Ya ce qad fa'altu, an gama ya Rasulullah. To yanzu kaga da a ɗayan mu ne fa wani malamin sa ya ce ce malam ko ba ku san darajar kuɗi ba. Haka nan daga cikin irin wannan hadisi yana cikin sahihai, yana cikin Sunan Abi Dawud da wasu daga cikin littattafai. Haka nan ɗaya daga cikin su yakan haƙura da haƙƙin sama gaba ɗaya saboda ya ji wa'azi daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Akwai hadisi a cikin Musnad Imam Ahmad, hadisin Ummu Salama, ke cewa wasu mutane guda biyu, mutanen Madina ne guda biyu, suka zo suna rigima akan wani sha'anin gado da ya daɗe, kuma babu wanda yake da wata hujja a cikin su, ba mai shaida akan cewa wannan haƙƙin nasa ne. Saboda haka rigima ta kaure, suka zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya musu wa'azi ya ce innakum taqasimuna ilayya wa innama ana bashar wa la'alla ba'dakum yakunu alhana bi hujjatihi min ba'd fa aqdi lahu bima bihaqqi akhihi fala ya'khudh. Yace kukan zo ku ga kawo min rigima, ni mutum ne, zan yi hukunci ne gwargwadon abin da na ci daga bakin ku na hujjoji. Tana yiwa ɗaya daga cikin ku ya fi iya baki, ya fi iya bayani, ni kuma in masa hukunci saboda abin da na ji na bayanansa, in ɗauki haƙƙin ɗan uwansa in basa. Ya ce to kada ya karɓa, fa inna ma aqta'u lahu qit'atan min an-nar ya'ti biha usmatan fi 'unuqihi yawm al-qiyamah. Kar ya kuskure ya karɓa, yankin wuta ne nake masa, kuma zai zo da shi, yankin wuta ne ya karɓa, zai zo da shi ranar gobe kiyama a masa sakandami da shi a wuyansa. Suna jin wannan sai kowa hankalin sai tashi, sai ya riƙa cewa haqqi li akhi, haqqi li akhi, na bar wa dan uwana haƙƙina, na bar masa, na bar masa. Kowa sai yake gurin ya ga ya saki abin da yake saboda wannan wa'azi na manzo sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce to tunda har kun faɗa haka, to ku je ku raba abin da kuke rigima a kansa, ku yi ƙoƙari ku yi gaskiya wajen raba, sannan kuma ku yi ƙuri'a wanda zai fara ɗauka, sannan kuma ku yafe wa juna. A shahid a nan shi ne daga jin wa'azin Annabi sallallahu alaihi wasallam kowa sai ya sauka daga haƙƙinsa, ya riƙa cewa ya bar wa ɗan uwansa haƙƙinsa, ya bar wa ɗan uwansa haƙƙinsa. Akwai wata kuyanga, ko ce ba kuyanga ba, ko ta abin nan budurwa. Kun san yadda Larabawa suke da kame kai, musamman mata, sukan tsare 'ya'yansu tun jahiliya ma, ba sa barin su suna fita suna cakuduwa da maza ko suna bayyana wani abu na kyansu ga maza waɗanda ba muharramansu ba. To Shu'ba ibn al-Mughira, kamar da yake cikin Musnad, abin nan yake cikin Baihaqi as-Sunan Kubra, yake cewa ya nemi wata da aure, sai ya je gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ina neman wata da aure. Sai Annabi ya ce ka ganta? Ya ce a'a. Ya ce je ka ganta, domin wannan shi zai sa auren ku yi ɗau. Shikenan sai ya tafi, ya je ya sami iyayenta biyu, babanta da babanta, sai yake gaya musu gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in zo in ga ƴar ku da zan aura. Sai suka yi shiru. Ya ce Annabi ya ce, sai suka yi shiru. Yarinyar tana cikin ɗaki, sai ta ɗaga labule, sai take magana daga bayan labule, sai take cewa uharridu alaika in kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amaraka an tanzura ilayya lama nazarta. Na matsa maka ko ka ce na haɗa ka da Allah, in dai har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ya ce ka zo ka gani, to ka zo ka gani. In kuma ba shi ya ce ka gani ba, to ka kuskura ka kalle ni.
Abu na shida, saboda tsananin biyayya su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna son abin da yake so, suna kin abin da yake ki, ko da kuma haka Allah ya halicce su da san abin ba ko da kin abin, amma saboda Annabi yana son abin suna son shi, saboda baya son shi to ba sa son shi. Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu yake cewa wani tela a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shirya abinci, ya gayyace mu je mu ci abinci gidansa. Na raka ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ya kawo abinci, gurasa ce da abin haɗinta da nama. Ya ce sai na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bibiyar kabewa a cikin wannan abincin, yana bibiyar kwanan abincin gefe gefe, yana ɗaukar kabewa yana ci. Ya ce falam azal uhibbu dubba min yawmi, tun daga ranar sai na ji ina son kabewa. Kaga ba wai ɗabi'a sa bace Allah ya halicce shi da son kabewa, amma saboda ganin Annabi yana bibiyar ta a cikin kwano, yana ɗauka yana ci, sai ya ji kawai shi ma son kabewa ya shige shi. Haka nan Jabir dan Abdullah, kamar yadda ke cikin Sahih Muslim, yake cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama, Jabir dan Abdullah ya kama hannunsa zuwa gidansa, sai ya fito masa da gurasa, amma ba mahaɗi, ba abinci, ba mahaɗinta, gudu ko idam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hal min udum, akwai mahaɗi, mahaɗin gurasa? Sai ya ce da shi illa shay'un min al-khal, sai dai khal muke da shi. Khal inabi ne ko tuffa ko wani abu da za a bashi ya tsuma, ya dan tsami tsami. To in suka tashi cin gurasa, saboda kar ta riƙa shakewa, sai su riƙa tsoma ta ciki tana laushi suna ci. Sai ce sai khal. Sai Annabi ya ce fa innal khalla ni'mal udum, ma dalla da mahadin gurasa al khall. Yace fa ma ziltu uhibbu al khalla منذ سمعتها من النبي صلى الله عليه وسلم. Tun daga lokacin da na ji wannan sai na ke son wannan khal. Haka nan Talha ibn Nafi' da ya rawaito da hadisi daga Jabir yake cewa ni ma tun daga lokacin da na ji Jabir ya faɗa min wannan hadisin sai na ji ina son sa. Abu Ayyub al-Ansari, mun san cewa gidansa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauka farkon hijirarsa. To ya zo cikin Musnad Shashi da Mu'jam Kabir na Tabarani da Sahih Ibn Hibban da sanadi sahihi daga Abu Ayyub al-Ansari, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya sauka a gidana sai ya sauka a ƙasa. Gidansa bene ne, sama da ƙasa ne. Shi da matarsa suna sama, Annabi yana ƙasa. Sai kawai wata rana da dare muka tashi, sai na ce a tamasha fawqa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, fawqa ra'si rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wani irin ladabi ne zai sa a riƙa tafiya a saman kan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? Annabi yana ƙasa, ni kuma a sama ina tafiya akan kansa kenan. Saboda haka sai ya zo ya ce ya Rasulullahi, as-suflu arfaqu bina, mun fi kusan ƙasa ya dan fi mana. Shikenan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce to shikenan. Abu Ayyub al-Ansari ya kasance idan ya aika wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, baya cin abincinsa, sai ya aika wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci. In aka dawo masa da shi sai ya ga inda Annabi ya sa hannu, to sai yana sa hannu a nan. Sai wata rana ya aika masa abinci, akwai tafarnuwa a ciki, da tafarnuwa a ciki. Sai ya ga Annabi sallallahu, sai aka dawo da shi, sai ya ga babu alamar Annabi ya sa hannu cikin abinci. Sai ya ce ya Rasulullah, na ga baka ci abincin nan ba da tafarnuwa, a haramun huwa, haramun ne tafarnuwa, haramun ne? Annabi ce la la, walakin ni akrahu, ba haramun ba ne amma ba na so, ba na sha'awa. Ya ce fa inni akrahu ma karihta ya Rasulullah, abin da ba ka so ni ma ba na so shi. Tun daga lokacin ya daina cin tafarnuwa. Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, ji yayi Annabi sallallahu alaihi wata kabila yana yaban wata kabila daga cikin kabilun Larabawa, tun daga lokacin ya yana santa kawai saboda jin Annabi yana yaban ta. Ita ce kabilar Banu Tamim, kamar da ke cikin sahihai hadisin Abu Huraira yake cewa la azalu uhibbu Bani Tamim da
Ki yanta ta, wannan tana daga cikin 'ya'yan Isma'il. Waɗannan abubuwan shi yasa ya daina san Habibatu. Sannan Abdullahi da Umar, wannan shi ne misali na ƙarshe. Abdullahi da Umar haka kawai, Abdullahi dan Amr, ba dan Umar ba, Abdullahi dan Amr ibn al-As radiyallahu anhu, kawai da jin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi falalar Abdullahi ibn Mas'ud, sai ya sa, sai ya je yana sassa, yake cewa kamar yadda ke cikin sahihaini, Masruq yake cewa mun zo muna zuwa wajen Abdullahi ibn Amr, sai wata rana aka ambaci Abdullahi ibn Mas'ud a wurin, sai ya ce: "Laqad dhakartum rajulan la azalu uhibbuhu ba'da shay'in sami'tu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam." Kun faɗo sunan wani mutum, ni ba zan gushe ba ina son sa bayan abin da na ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Khudhul Qur'ana min arba'a, min ibn Ummi Abd, fabada bihi." Ku koyi Alqur'ani daga mutane huɗu, sai ya fara da Abdullahi bin Mas'ud, sannan ya ce Mu'adh ibn Jabal, sai Ubay ibn Ka'ab, sai Salim maula Abi Huzaifa. Wannan farawa da Annabi ya yi da shi sai ya sa mu kaunarsa. Mutanen da suke son abin da Annabi yake so, suke kin abin da Annabi yake ki, ko da ba haramun ba ne, ina kuma Annabi zai haramta abu su kuma su so wannan abu? Ina Annabi zai yi umarni ya nuna san abu su kuma su ki san sa? Shi yasa a cikin al'umma ba a taɓa samun wata al'umma da ta yi wa annabin ta biyayya ba kamar yadda sahabbai suka yi wa manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan kaɗan ne daga cikin abubuwa da dama wanda inda za mu kwana a nan muna ambatar misalai da su kare. Duka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam a haka suke, haka ɗabi'a su take, haka alaƙa su take tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ma'aunin soyayya ta gaskiya. Duk wanda yake soyayyar ma'aiki ta gaskiya, to ya so abin da manzo sallallahu alaihi wasallam yake so, ya so sunnarsa, ya so sahabbansa, ya so matansa, ya so ahli baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ya so masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya so mabiya sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wanda kuma ba haka ba, to soyayyarsa ta ƙarya ce, ƙarja wuce. Da waɗannan kalmomi nake cewa Allah subhanahu wataala ya ba mu dacewa. Muna godiya ga waɗanda suka haɗa wannan zama. Allah subhanahu wataala ya saka musu da alheri. Allah mai da kowa gidansa lafiya. Sallallahu alaihi wasallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi.
Ba abu da za mu ce sai dai Allah ya saka wa malam da alheri.
Ina nan ne shugaba, ta ta ɗauke ne network yana can.
Hakika malam ya zuburbuɗo mana misalsalu barkatai wanda suke gwada mana hakikanin so, hakikanin ƙauna, hakikanin biyayyar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa manzon Allah.
Cikin wa'annan
لو كان حبك صادقا لأطعته إن المحب لمن يحب. Kuwa wannan shine wato fassarar faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul Nur, inda Allah ke cewa wa tuti'uhu wa ma 'ala rasuli. Saboda haka manzon Allah ya isar ma, ya isar ma da wannan sama. Yanzu dabara ta rage gare mu, in muka bi irin abin da suka yi shine za mu zanto mai shirya. Bayan Allah, gabanin mu je gaba ta gaba, ban marabci waɗannan bayan Allah da suke gabana ba, masu ɗauke-ɗauke, amma ba na kayan mutane ba, ɗauke-ɗauken alheri da isar da shi wa mutane, wanda mahimmancin su gare mu ba ɗan kaɗan ba ne.
Allah ya saka da alkhairi.
Akwai ɗimbin jama'a da suke bibiyan wannan lacca, musamman gidan talabijin ɗin Afirka TV3 Hausa suna isar da wannan laccar kai tsaye, yayin da kuma sauran gidajen talabijin suke yin abin da ake kiransa delay live, ma'ana bayan an kammala a saka. Kada wuce bance Suna TV su ma suna sakawa duk ƙarfe 9 na kowace ranar da ake wannan lacca. Sannan ga social media kala-kala na ƙirga guda 20 duka su ma suna isar da wannan lacca ga sauran al'umma.
Allahu akbar.
Allah ya saka kowa da alheri. To, kada in ce wani abu ya zamto cewa na yi abin da malami na zai zo yi. Malam Mu'azzam Sulaiman, Imam masallacin.
Hassan ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, kuma ɗaya daga cikin manyan malamai, kuma ɗaya daga cikin waɗanda suka jima suna wannan gwagwarmaya. Na san da yawa daga cikin almajirai na kusan cewa Malam Ma'azam yana ma gaba da Malam Jafar a jami'ar Musulunci ta Madina.
Kaje? Eh.
Malam mai zubin matasa da jiki irin na matasa, amma da shekaru da yawa, an jima ana gwagwarmaya harkar sunna. Gafarta malam, za ka mana ta'aliki na minti 10, inda za ka tattaro ka ɗaurayo mana abin da malam ya faɗa, yayin da kuma in lokaci ya samu a ƙara faɗin fashin baki tare da
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mu a wannan waje. Muna fata inda Allah ya tara mu a nan, Allah ya tara mu a gidan karamarsa مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Da mu da duk wani namu da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To a hakikan lamari, a wannan lantar da gaskiya na ce ba zan zo ba. Dan da ba dan ma a nan masallacin ba ne malamin nan Dr. Bashir, da ba zan zo ba. A yauwa. Na. Ba so ina ce. A yauwa, ai ba a yin rawa bayan gari ko? Da kun bari na fara yi, mai yiwuwa sai zo yi abin da zai kara. Dan haka a hakikan lamari a ba ku kyauta ba. An gane ko? Ba haka ake yi ba. Ina fata an gane. Amma ala ayyi halin, Allah ya sa mu dace. Bayanan da duk zan yi kusan a dunkule ma ya riga ya yi su. Amma da haka za mu iya ganin waɗansu abubuwan da za su daɗa taimaka mana akan wannan maudu'in da aka yi. Abu na ɗaya, mu kula da maganar da aka fara yi ta ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, cewa ita ƙaunar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babban abin da zai tabbatar maka da kana son Annabi sallallahu alaihi wasallam shine biyayya a gare shi. Wannan shine galibi. Abin da ya saba wannan ba za a yi kiyasi a kansa ba. Na faɗi wannan saboda a gaskiyar lamari kamar ana samun jafa'i ta ɓangaren menene ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibada ce mai zaman kanta ko da mutum yana saba wa Allah. Ka ƙaunaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ranka, wannan ibada ce mai zaman kanta. Kuma alhamdulillah subhanahu wata'ala, na gode masa, wannan maudu'in shine maudu'in da na rubutu a kansa a jami'ar Islamiyya a aji 4 kafin na fita. Saboda haka ina maimaitawa, mu sani ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an gane ko? Ba ina cewa kar a bi shi ba, wanda bai bi shi ba ya taɓe. Amma ko ba ka bin sa dole ka ƙaunace shi. Ƙaunarsa ibada ce mai zaman kanta. Abu na ɗaya kenan. Duk waɗannan bayanan da malam ya yi, sahabban nan abu biyu suke so su cimma. Abin da Allah ya faɗa cewa wa in tuti'uhu tahtadu, to shiriya suke nema su tabbata a kai. Saboda a koyaushe ba sa ƙasa a gwiwa wajen yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama biyayya. Wannan ne yasa ko yana nan ko baya nan su ne masa kai har bayan rasuwarsa. Kamar da Jabir ya ce, na je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na roƙi wato imamu na abu, wanda wannan shi yasa nake cewa ina daga abin da musulmi muka yi asara, wato rashin hukuma ta musulunci. A yanzu in ka je gidan gwamna ko gidan sarki ko gidan ciyaman, sai a zage ka ga neman duniya. Amma in hukuma ta musulunci, daga aikin ta dama ka je ta taimake ka. Daga aikin ta ka je ka nemi jari ta baka, ka nemi sana'a ta baka, ka nemi kaza ta baka. Ice na wajen manzon Allah sallallahu alaihi ina neman wani abu. Sai annabi ya ce babu.
Ce amma da kuɗin Bahrain sun zo da na baka haka haka haka. Ice bayan wannan da lokaci kaɗan sai manzon Allah ya rasu. Ice bayan ya rasu da kwanaki 2 zuwa 3 sai Ala Alhadrami daga Bahrain inda manzon Allah ya faɗi da an kawo kuɗin zai bani sai aka kawo kuɗin. To haƙiƙanin biyayya an sama ya koma ga Allah. Komai ya koma ƙarshen Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu wa arda. Ana kawo wannan sai ce a shiga gari a kewaye Madina gaba ɗaya a yi shela. Duk wanda yake bin manzon Allah sama bashi ko kuma manzon Allah sama ya mara alƙawarin zai bashi wani abu, ya ce to izo ni ne matsayin manzon Allah sama izo zan bashi zan cika masa. Ka gani? Wannan shi ne sama suka ce alƙawari ma kusan ana ɗaukar masa'in kamar a matsayin bashi. Saboda haka Jabir ce na wajen Abubakar na ce masa kaji kaji da muke da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tana fara ce to ai ga kuɗin nan a gaban ka, kai ka san inda kuɗin aka sama, kai ka san inda ya nuna maka wato ɗiban da zai maka, sadaka gashi nan ɗebi da kanka. Ice na sa a nuna dutso da na dutso na fara maka ce to ƙirga ka gani dinari nawa ka ɗauka ko dirhami. Ice na ƙirga na ga dinari ko kuma dirhami guda 500. Ice to kuma ɗiban biyan haka. Tun da kuma sai cewa ke da na yi maka haka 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 ta sau uku kenan. Kaga kuma ya koma ga Allah amma ina nan daram akan yi masa biyayya. Abin da ya fi wannan kowa ya san a zuriya ta jini da aka haifa babu wanda manzon sama yake ƙauna kamar Fatima radiyallahu anha wa ardaha. Amma da haka hadisin manzon Allah sallallahu alaihi ya sa Abubakar bai yi mata abin da take so ba. Saboda me? Saboda biyayyarsa ga mahaifinta ta gaske ce. Saboda haka biyayyar ga malaminta baya nufin cewar kamar ƴaƴansa suna ba daidai ba kada ingiza su. A'a, abin da ka san shi ne hanyar baban nasu a kai za ka zauna ka tabbatar. In dai ƙauna ce wacce take saboda Allah. An gane ko? Sannan abu na ƙarshe a wannan tafiyar, ka duba Usama ibn Zaid. Tun an zama yana raye, ice shi zai fuskanci daular duniya suka fi kowanne ƙarfi a sannan. Kamar yadda suka ce Amerika da Rasha. Tun a sannan ake wato maganganu da suke nuna cewar da me zai sa ba za a iya manzon zuma bayani kar isa Usama ba. Mafi yawan shekarun da aka ba Usama ne a sannan shekararsa 17. An zama ce je fuskanci daular Aro. An zama yake cewa ba ya cancanci wannan matsayin da na bashi. An zama da ya koma zuwa ga Allah, al'amari ya cakuɗe suna Abubakar da musulmi gaba ɗaya. Masu ridda sun yi, masu kangarewa sun yi, masu kaza sun yi, ma duk gaba ɗaya. Ta ko ina saboda haka an zama a cikin sana Abubakar tana da matuƙar muhimmanci tun da kowa yanzu harin Madina yake mu batta tukuna. In kowa ya tabbatar za mu iya kare kanmu, al'amura sun kwanta, sai ka tura mata. Tana barci Allah ya kiyashe ni kwance tutar da manzon Allah kuma ya ɗora da hannunsa. Saboda haka ana wannan rintsin tana maka ki tura Usama ibar Madina. Kuma da suka je ɗin nan Allah ya tabbatar da dukkanin alkhairin da ake nema a cikin wannan tafiya. Saboda haka biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi ina raye baya raye wajiba ce kuma dole ne masa sallallahu alaihi wasallam. Dukkan waɗannan alkhairan da malam ya faɗa banda ayoyin Qur'ani da ya kawo wanda ya istidlal da su a farko akan biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk abin da aka su hadisi ne ingantattu. Kuma Allah bai sa an samu wani ɗan adam wanda magana ta samu kulawa ta haƙiƙa irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsari ne da sai dai mutum ice eh to abin da kace za ka yi na ƙa'ida ba ka cika shi ba, amma ba dan ice an wannan ƙa'idar kuma ice an samu ƙarya ko kuskure ba zai yi ba. Asali da ma Allah ya halicci ɗan adam ya halicce shi akan idan an gaya masa magana da awarwai da awar Qur'ani zalla. An gane ko? Wanda kuma amma a bakin ciki kamar inda a garin nan muka yi sake har aljabar ya zama bala'in da ya zama kusan ƴan uwanmu na ƙasar Katsina ma yanzu sun samu kansu a wannan yanayin. A nan Dutsen ma an samu mutanen da suke Kai wa shi wannan wanda an ce almajirin ɗan gungu ne, to amma shi a hakika na ga ya fi ɗan gungun almajirci. Saboda haka in Allah sa an gama da maganarsa, ba inda ɗan gungu zai gungura insha Allah ta'ala. Saboda haka ban sani ba inda wanda zai iya taimaka mana mu kai masa takardar gayyatar zama, izo ke tabbatar mana mu haɗa inda za mu haɗu, ki tabbatar mana cewar da awarsa gaskiya ce. An fahimta ko? Saboda musulmi suna cikin wannan haɗarin. Ina fata an fahimci magana ta. Saboda haka muna neman wannan, saboda duk wannan alherin da aka faɗa ana so wai a haɗa su a zubar da su, wai manzan Allah zama wai ƙarya ake masa. To yanzu ya tabbatar da gaskiya, ya tabbatar da abin da yake faɗa. An fahimta ko? Yawwa, ban sani ba in za mu samu da ya san inda za a samun sa shi yanzu lambar suka bayar ta waya, mun buga mun buga ba ta yi. Mun yi ƙoƙarin tura ta WhatsApp, mu tura wannan gayyatar, ba ta je ba. To wannan gayyatar ni ina yin ta duk daga, an gane ko, malamai a waje ba kuma wanda shawarta a cikin su, ban sani da mutukar ba gani suke za a samu matsala ba, to su ƙyale a yi. Ina fata an gane. Allah ta'ala ya samu dace. A ƙarshe, a yanzu nan wanda ya ga abin da ya faru a Kano satin da ya gabata, musamman kusan abin da ya trending ko kuma kusa ya trending a Facebook, shine cewar wata da'awa wai ta Ustaz Tsaya da Kafarka. Wanda wannan me take faɗa? Tana nuna hatsarin da muka fuskanta ne na cewar makarantunmu na Islamiyya waɗanda suka mai makarantun allo sun ɗauko yanayin durƙushewa. Yanayin sun da aka jefa al'umma a ciki ya sa malaman makarantun Islamiyyar nan ba a iya biyan su abin da zai iya biya musu buƙata. Saboda tun suna haƙuri, tun suna haƙuri, yanzu ajewa sai suna tafiya, ajewa sai suna tafiya. Ko a kasa biyan su gaba ɗaya, ko a yi wata ɗaya biyu sannan a biya su. In ka ƙara kuɗin makaranta, iyayen yaran ma su kuma su ne dai waɗannan malaman makarantar a wani wajen ba za su iya biya ba. Don haka abin da nake cewa a nan, ga malamai ga kuma 'yan uwa musulmi, gaskiyar lamari Allah zai tambaye mu a kan makarantun Islamiyya. Ya kamata a san wani yunƙuri da za a yi ko da ƙarƙashin majalisar malamai ta jiha ko zauren haɗin kan malamai ko kuma dai wani taro ko da a kan makarantun nan ne ki zama, amma an sanya za a ceci makarantun Islamiyya.
Jazakallah khair.
Makarantun Islamiyya su ne a gane ko? Saboda dan Allah wannan abu mu yi ƙoƙarin a ceci makarantun nan. Allah subhanahu wa ta'ala zai tambaye mu, zai tambaye mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama dole ne. San manzon Allah wajibi ne. Kuma san manzon Allah ba ya tsaya da faɗi a baki ba ne ba.
Na'am.
Kwarmato da cewa mu ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kadai bai sai gaskata cewa kana son manzon Allah ba.
Na'am.
Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Saboda ka sharadin ƙauna ta gaskiya ga manzon Allah shine ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sau da kafa, ka yi wa sunnar manzon Allah rukun kankamo, kamar yadda muka ji malami ta zubo mana misalsalu irin yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke riƙe sunnar manzon Allah, suke hannuwa daga hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama nan take. Cikin Bukhari da Muslim, daga Abdullahi da Umar, Allah shi kara masa yadda, manzon Allah ce: inna min al-bayani la sihran, wa inna min ash-shi'ri la hikma, wa inna asdaqa kalimatin qalaha sha'irun kalimatu Labid. Cikin bayani akwai wani abu da ya kama da sihiri, cikin waƙa akwai hikima. Ko a zamanin manzon Allah akwai masu ba wa musulunci kariya ta hanyar waƙe. Hassan bin Sabit, Abdullahi bin Rawaha, ko malaman namu ma bayan ba aya da hadisi suna rubuce-rubucen waƙa. Zan gayyaci Dr. Ibrahim, ko mu fara da Alhaji Ibrahim, Dr. Ibrahim Garba na Yaya ya.
Na kalmomi a waƙe ko a waƙa. To, ba komai malam, ba komai. Wai malam ya ce wai bai gama PhD ba, dama wannan PhD malamin mu ai mun sun zama malamai gaba da tafi. استبدلوا لفظ الفقيه بغيره، ومن العجيب محدثين دكاترة. والله لو علم الجدود بفعلنا لتناقلوها بالمجالس نادرة. شيخ malami, بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ya ilahu ka bani baiwa, mai bayani babu tsaiwa, wanda za ni faɗa wa kowa za a ji shi a yau. Ba hululu, sa sahabbai har da alu, bin su ba wai ko bakilu, gaskiya zancen riƙewa. Yau Kano ta yo cikowa, ba wurin tsinke sakawa, ga magada annabawa, malamai ɗan girmamawa, gaskiya suka ambatawa. Alhawariyuna su dai sun kira makon sahabbai, har da mu 'ya'yan adibai, an ware komai na baibai, gaisuwa ce ke fitowa. Ga mutane sun halarta, wasu na fakin a kwalta don su kwashi abin buƙata, har da mai ja zai jiga, inda mai ja zai jigata, gun magada annabawa. Kun kwasan darajar mazaje, ko na kawo nan mu ɓarje, har a kawo da ɗiyan garaje, masu kai duk farkuraje, ba su ƙaunar annabawa. Na sani kun ɗauki haske kan bayanin nan na waƙe, kan bayanin nan a waƙe, zan bayani na da gaske, babu mai sawa na waske, kar ku ce na yi zaƙewa. Kansu manzo ya yi bayani, babu mai ƙi ko ƙwarai ne, gunsu ko zagi na muni, shi da su suka rayu ƙarni, sun ci sun sha sun ficewa, sun karanto wanga dini, gun rasulu da kyan bayani, sun ka ɗauka har da nuni, ba su saɓani na launi, sai fahimtar girmamawa. Sun yi auren ƴa ga manzo, ya biɗo aure da ƙwazo, rayuwa suka yi ta ƙwazo, ba hijabi ko hazo, sun aminta da girmamawa. Shi fa gaba ne gare su, ko a sallah ko gidansu, har a nau'in kasuwarsu, ba gaba gaɗi rayuwarsu, ba gaba gaɗi rayuwarsu, sai da amsar tambayawa. Sun su dinin annabi na, in ka bi su ka doshi janna, in ka ƙi su wuta ka zauna, hawiyar nan mai gudana, nan zama nan dawwamewa. Da ɗayan ku ba zai yi kyauta, duk da girman ambatonta, ko Uhud dutsen bajinta, wa ta kai, ba ta kai mudun awanta, ko rabinsa ana zubawa. Wanga zance ne quotation, sai ku ɗauka babu tension. In kuna son education, zo Kano nan na yi mention, har a Sokoto ba ragewa. Rijiyar ilimi, rijiya bakin ta gane, ba wurin wasan suwa ne, in ka ja kuma ka ji hau ne, za ka zame babu aune, rayuwarka ta zama rubewa. Ai maza gumbar ta dutse, maganin duk masu kutse, kan ka ce tak za su rotse, babu hujjar rantse-rantse, suka kar arna bacewa. In kana neman ka tsira, kar ka yi aikin fitsara, kar a ce maka ɗan tijara, rayuwarka cikin larura, kun ƴaƴan rafilawa. In kana neman bugagge, jahili mai shirya ƙage, wanda bai ƙwalwa ta hange, sai yawan haushi da zarge, ba su fatan girmamawa. Kai ina wancan na mushe, mai gaba ƙarwa a tashe, yau yana can kai, yau yana can rai a rotse, wai yana neman sakowa, ko a Zariya an rutsa, ko a Zariya an rutsawa. Ba na tsoron ambatawa. In ana magana ta lugga ko hadisi babu burga, har a tafsiri ka hanga, in ka ce shi toshe taga, dole sai shi ko sabo ɗauruwawa, za mu rarraba ba jimewa, ni fa Hausa nake tabawa. In kana neman bayani, na wani nan zo gare ni, ba na wasa ko ƙwarai ne, ko gudun mai son ya gani, don mu gana babu sawa. Je garin Guru ko Kaduna ko Kano wata ran ka zauna, ɗan jira ni kaɗan ka kwana, za ka risken ko da rana, ba na kyamar ga ba na kyamar mai gamewa. Ni na yaya na ce wa dangi, bisalamu a wanga kangi, na sako kowa a tagin, banda mai zargi da zagi, gun sahabban girmamawa.
Malam Ibrahim.
Allah saka da alkhairi.
Mun ji waƙoƙin na yaya. Allah ya saka da alheri. Gabanin je gaba ta kusa da ta ƙarshe, Wasu ma kwansu da kwarkwata su don su halarci wannan lacca kan sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
A ciro ma yaya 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 ya musu magana.
Muna gaisuwa da jina.
Yaya.
Malam Mustapha Babu Usama, da fatan ba za ka ja da yawa irin yadda Malam Ibrahim Garba nan ya yi ja ba.
Yaya a ciro hacca da tana sifili ba bata.
Za ka kiyaye mintocin ‘yan kaɗan, kai ma ka ce wani abu a cikin abin da Allah na.
Ta ma cika. Ta cika 100.
Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Jiya na zo da kundin waƙar kuma na tafi alwala. Malam Abdulwahab Abdallah Imam Ahlus Sunna ya ce yau sai ka zo nan gurin. Kuma sai na kusa kundin a gida, amma dai na yi tsakure na samu baiti biyar, wata ma za a taɓa. Amma ni ta da kowa za a amsa. In na wuce lokaci sai a yi mun iya. Allah ta wani wuce. Amshin waƙar shine bayan Allah ne sahabbai ban ga kamar sa martaba ba. Shine amshin waƙar. Bayan Allah ne sahabbai ban ga kamar sa a martaba ba.
Aliyu.
Bayan Allah ne sahabbai ban ga kamar sa a martaba zai mai kawo zafi da sanyi, mai wannan arziki ga bayi, Allah ne ba ɗan adam ba. Sauki mai bin su sanna na tafarkin dacewa ba zai bace ba.
Bayan Allah ne sahabbai ban ga kamar sa a martaba ba.
Waƙa ce na yi kan sahabai wanda suka yi yaƙi a dubbai dan ilimi kar a gan shi bai-bai. Allah ya yi yaban muhibbai ba wancan ɗan zariyan ba.
Bayan Allah ne sahabbai ban ga kamar sa
Allah ya yi yaban muhibbai ba wancan gatan kawan ba.
Bayan Allah ne sahabbai ban ga kamar sa a martaba.
Hawariyun sun shirya taro da shekara saba da goro, dan gayyato lakta da kore, kara sahabbai babu kwaro, ba wai gaba ga da su suke ba.
Bayan Allah ne sahabbai ban ga kamar sa a martaba.
Hawariyun sun shirya taro da shekara saba da goro, dan gayyata lakta da goro, kara sahabbai babu kauro, su ba gaba ga da su suke ba.
Bayan Allah ne sahabbai ban ga kamar sa a martaba.
Kan ilimin Qur'an hadisi za ka ji hujja hadda nafsi, ba cika baki bainan nasi, sahabban annaba an yi ba'asi, waliyai ne ba da kirkira ba.
Bayan Allah ne sahabbai ban ga kamar sa a martaba.
Dan mutu'a bai yau, dan mutu'a ba da ba ne ba, mai tattaki bai sa'a ba, bai bi tafarkin mumine ba, ga ƙaryar ilimi da ruba sai in burtai bai zo gurin ba.
Bayan Allah ne sahabbai
Dan mutu'a ba da ba ne ba, mai tattaki bai sa'a ba, bai bi tafarkin mumine ba, ga ƙaryar ilimi da ruba sai in burtai bai zo gurin ba.
Bayan Allah ne sahabbai ban ga kamar
Ku yi ta kabir tawagar matasa, ku yi ta kabir tawagar matasa. Na buro kare sahabatu babu mai iya girgiza ni.
شكرا شكرا شكرا، جزاك الله خير، أحسن الله إليك وبارك الله.
Allah Allah bi sahabi la tattakizuhu bi aibi, wanda yake zagin sahabi burkai sabamar
Kamar ni. Allah bar lada.
To, malamanmu sun ja mana aya da hadisi, sannan kusan samari dole sai shekarun sun fito a ciki irin na sala. Allah ya saka wa kowa da alheri. Bayan Allah yanzu sai zuwa wani.
Allahu Akbar.
Allah ya kara wa lafiya. Imam Ahlus Sunna wal Jama'a
Kara ya ba shi minti 10.
To.
Eh to. Eh, wannan cire dokewa yi? Wallahi ba ya yi. Kaga wannan. Kaga wannan? Gaba ɗaya ba ya da komai.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Matasa ahli sunna, yan uwa ahli sunna, ƴaƴanmu, jikokinmu, mu gode ma Allah. Allah ya kara ma malamai ku rayuwa albarka.
Amin.
Kalmomin da tun da aka fara lecture kuke jinsa, kalmomi ne masu tsada wanda suke kara mutum imani. To a masa addu'a, Allah ya ja rayuwa mai albarka.
Amin.
Duk mutum da ya koyi al'umma ya sai suna an gani. Mutum shi ne shi makaho. Wannan tsarin da ake yi na kafin hawari su, Mu'azzam shi ne farko. A kan sahabai, Mu'azzam zai iya fansa da rayuwarsa. Na sai kayana. To, ina roƙin hawariyu da ke Malam da Sina, ‘yan uwa sun ba da ilimi sun tafi, sauran ‘yan takife matasa su ne. Eh, ku ne. Saboda sun faɗa ga wanda suke so manzala daga gaske, amma ba su taɓa shi'a ba. Kuma manufanmu a taɓa ‘yan shi'a, a nuna masu. Malaman sun ce itika saki ne, ga sukun, ga ba za su haɗu ba. Su shi'a ga son zuciya, ga jahilci sun haɗu. Ya za a yi a yabon kirki? To, ga shi malaman sun ba ku dama. Ina so bayan hajji ku doki matasa yi mukarana wannan soyayya. A dukkan shi'a, shi Malam da Sina, abin da suke ce suna son Ahlul Baiti na gaskiya ne. Yanzu suna kwasan 'yan TikTok, suna kwasan 'yan media, suna ta karya, a fito da su, su ba su da alaka la addini la a bayyane wala a kusa. Su ba san Allah ba, ba sabo shi na gaban Allah ba. Sha na ka ƙyale shi ne. An kawo misali da 'yan shi'a su daina hauka. Na ji wani ya ce ba sa zagin sahabai. Hikaito abin da suka yi ne ake fada, ba zagin su ake ba. Ka san ƙarya har numfashi su ma bata na makarya ne. Sahabi ne fa. Allah, Allah. Shi ya sa da manzo Allah ce sahabi ya rubuta wasiƙa zai tura shi Makka, ita wannan asirin yakin da manzo Allah yake so yi da kafirai. Sahabi, masoyi manzo Allah. Ba wanda yake da wannan ilimin. Malaikan Jibril ne ya sauko ya sanar da manzo Allah har ya haddada masa wurin da za a same shi. Aka je aka ɗauko wasiƙa, aka kawo shi. Kalmar da sai na Umar ya amfani zahiri ne. Ya ce yanka kansa munafiki ne. Shi manzo Allah ya ce, "Wani, me yasa kai haka?" Ya ce, "Ga sababi." Shi ya ce, shi manzo Allah ya kalma. Ya ce wannan mutum da ya faɗa gaskiya kuma ɗan aljanna ne. Su yi abin da suke so. Laifi ya yi wanda laifin ya fi sama da ƙasa nauyi. Amma akwai son da Allah ke ma sahabai.
Ya ce ka yi abin da kake dama, ku ɗin aljanna. Dan shiya dan titi kana da wannan garanti da yake saboda ka kana ƙirga laifin sahabai, ka ringa hankura, ba laifin ba ne, yaya matsayin da suke da shi Allah. Ka karanta sahabi yayi kaza, ba ta lokaci kake yi. Kuma munafikan da kun ce suna tare da manzo Allah, wallahi wanda ya san manzo Allah shi sa ne Allah ke wasu fashi da siffofinsa shine rahama. Wa ma arsalnaka ila rahmatan lil alamin. Munafiki ne number one. Da dan sai je ya ga manzo Allah cewa baba ne rasu, ka zo ka masa sallah. Ya je ya masa sallah, daga baya ya biyo shi har kabarin, ya sake fito shi a cikin kabari. Babban munafiki ya sa su cinya su albarka, ya canje masa likafani, ya masa bai tofa don Allah ya fi masa. Shi wannan munafikin shi ya ce la in rajana ila madinati yake za, amma manzo Allah har wannan lokacin ina son da kankare wannan zunubai isa shi a cikin aljanna. Ke zaka iya shiga manzo Allah da Allah a shanin sahabbai? To da Allah ya tashi kat, Allah baya gyan baya. Akwai wurin da ya hada su, ya ce muhajirun da ansar, shi Allah ya yarda da su, shi ya ce su ma sun yarda da shi. To wannan jumla da ya ce ansar ya muhajirun, waye muhajirun farko? Sa Bakar a ciki, sa Umar a ciki, ansar waɗannan Allah da kansa ya ce na yarda da su, su ma sun yarda da ni. Kaga ba genyewa, in aljanna ne ka yarda, kar ka yarda, ka mutu ko ka rayu, Allah ya ce yarda da su. Saboda ka dan shiya kurin banza ne, masu bautar kaburi, masu bautar kango, masu zina cici, makiya Allah da manzansa. Wallahi sahabbai sun fi ƙarfin Allah ya ce na yarda da su, shi kuma ne da ka'idan ya yarda da kai ba ganye. Ya ce sahabbai kuma sun yarda da shi. Bayan ya ajiye wannan, ya faɗa ansar da muhajirun, she mutane Hudaybiya kuma she ware su, ya ce ya yarda da su. Bayan ya ce ya yarda da su, she cika da nasara cewa su ɗan aljanna. Allah zai fasa ne? Ka zo kana titi, kana zanga-zanga, face ma baka iya ba, amma ka zo ka ce wai kana faɗa laifinsu ne. Me yasa ba ku ambaci manyan ku da suka yi karatu ABU suna kallon tsirara ana ba ABU suka yi karatu ba, ba can ne karuwai ƴan mata suke ba, shugaban ku bai kalle su ba? Fara ambace shi kallon da ya kalle ƴan titi karuwai kafin ka tambayi na sahabai ne. Ina kuke? Sai na Bakar da sahabai, in ka yarda ƴan aljanna, in baka yarda ba ƴan aljanna. Kyale suka huta. Ƙarya suke, ba sa son Ali. Sayyidina Ali ya doki jika manzon Allah, ya doki ƴar na Fatima, ya doki jika na Hadijatu, wanda mala'ikar Jibril ya ce ya Rasulullah, ga yana na Hadija, Allah yana gaide ta. Shi na Ali ya doko ya aura Umar, sun haihu. Ke dan shi aka ce Umar kafiri ne, to an sami itika sakine gyara. Shi na Ali shine arne ko Umar ne arne? Kuma Allah ya ce ka mu aura arne. Kaga addinin ku addini ne na hawa, son zuciya da jahilci. Shi sa kake gan a cikin su da yan TikTok suke musulunta kan wani addini. Saboda matasa a bari yan wasu faɗa abin da yake da alaka na sayewa gaskiya, ko kuma ku zo ku yi mukarana shi a tun ba wani ƙungiyar da ya kafa farko kamar shi, amma ina suke? Ba za su ci nasara ba a nan duniya, ba za su ci nasara nan lahira ba. Sai zagi, sai mutane. Yanzu ka ce kaddara Abubakar da Umar sun yi wani laifi a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wajen da Allah ya ce ya yarda da shi, yayi Allah ya ce ɗan aljanna ne. In ka faɗa wannan kalma, ma'ana ka kira ta Allah kenan.
Ka kira ta jin ki na Qur'an ne fa, ba jis ba ne. Allah ya ce ya yarda da su kuma in aljanna. Saka in wa kiyayyan da ahli sunna suke ma in shi'a, kiyaye na addini har zuciyarmu, la musu wala su ila yawmal qiyamah. Wallahi dan shi'a ba abokin tafiya da ya tafi dan aljanna ne. Shi Khomeini nasu dan aljanna ne. Shayi mukarana. Allah ya sa mu cika da imani.
Mana shakundu Allah ya Allah da hala. Saboda haka kun san dama malantar mataki mataki ne. Imam Ahlus Sunna Professor Muhammad Sani Rijiyar Lemo, Associate Professor Bashir Ali Umar, matakin farko ne. Saboda haka ga kuma wani mataki Abdullahi Usman Gana Kaya. Ibrahim Rijiyar Lemo. A shi Malam Muslim la ilaha illallah yana tsakanin waɗancan da shi ba sa Malam Bakar Musalam da ire-irensu. Ga su Malam Anas ma na ka na hango su. Na ba shi da su saboda haka challenge ne Malam Yemi ya dora mu. Allah saka ba da alheri. Ina gani za mu zo gaba ta ƙarshe. Zan gayyaci Alhaji Ibrahim Abdullahi Dan Yaro, chairman shugaban dattawan kasuwar Singa, kuma chairman na kamfanin Greenfield ko kasuwar namun manoma. A matsayinsa na wanda duk wannan laccar an yi ta ne ƙarƙashin inuwar sashi ne mai kulawa da ita, zai ba da kalmomi irin nasu na dattijai na sunna. Da duk wanda ya san malam ya san bayan dattijan ɗan kasuwa da sannan kuma dattijan ne sunna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Assalamu alaikum. Malam ya wani shiru. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Masu girma manyan malamanmu, musamman ubanmu Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, Allah Ubangiji ya ƙara masa lafiya, ƙara maka imani. Manyan-manyan malamanmu da suke nan, da ‘yan uwana ɗalibai masu sauraron karatu, ne mana sallama ta da musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alal haƙiƙa, wannan kujerar girmama ne aka yi aka ce zo in zauna, amma kujera ce ta malamai. Kuma muna gode wa Allah da wannan ni'ima da ya mana, ni'ima ta sunna. Alhamdulillah, duk wanda ya waiwaya shekara 40 ko 45 ko 50 zuwa yanzu, ya ɗauki tarihi, ya san yadda sunna take da inda aka fara da inda kuma ake a yanzu. To babu abin da za mu yi wa Allah sai godiya cewar ya ni'imta mu, kuma sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ta ɗaukaka, domin abin da ya ɗaukaka sunna kuma shine ilimi. Daga shekarun da na faɗa, wataƙila in za ka ƙirga ka ce Dr. Wani, ƙila ma a cikin lungu yake, baya a ɓoye yake, baya son ma sai dai je ba da ilimi, amma ba za a san shi ba. Amma yanzu ina iya cewa professors ne da mu da yawa, kuma Wa'annan maluma Allah ya haskaka mu da su da ilimin da Allah ya ba su. Wanda ke sauraron karatu, an ce shekarun da na faɗa, ubanmu Malam Abubakar Mahmud Gumi kullum cewa yake a tafi aje a yi karatu, aje a yi karatu, aje a yi karatu. Alhamdulillah, malamanmu suka ansa kira, suka fantsama a duniyar ilimi, suka kuma je suka yi karatu. Yanzu sun zama su ne haske a wannan ƙasar tamu gaba ɗaya. Duk wanda ya ɗauka yake yin wani abu daban, shi ma yana shakku a cikin ransa cewar ba akan daidai yake ba. Domin ba za ku abin da yake a fili ne yanzu cewar cikin shekarar da ta wuce wani ya je gaban kabari yana kai kukansa, wanda a wannan zamanin na ilimi wani ya ɗauka ya je yana gaya matacce a kabari yana neman abin da yanzu aka koyar da mu cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah kaɗai ake neman taimakonsa, ga Allah kawai ake kai al'amura. Amma wani ya ɗauka ya tafi je wanda yake ƙasa ya mutu, baka san halin da yake ciki ba. To wannan ilimin da Allah ya sa muke kansa, wannan sunnar ta zama cewa ita ce wankiya da kuma nutsuwa a cikin zukatan al'umma. Duk wanda yake jin ba a wannan yanayin yake ba, shi ma a can cikin ka tambaye shi a cikin shakka yake. To muna godiya ga Allah da wannan ni'ima da ya mana, kuma muna fata wa'annan maluma namu Allah ya ƙara haske a cikin zukatansu, Allah ya ƙara albarka a ilimukan da suke ba mu. Akwai abin da nake so watakila a yi la'akari da shi. Mu ɗauki jami'a ta Kano, kusan 1972 an kafa abin da ake cewa Abdullahi Bayero College. Bayan shekara 3 ta koma Bayero University. Kuma alhamdulillah, babban malaminmu a kwanan nan in kun gani ya ba da shaida cewa wannan jami'a wato har yanzu a ilimin da ake koyarwa a sashen koyar da addinin Musulunci da shari'a, ilimi ne wanda yake ana ɗauko shi ne daga wato daga tushe. Tushe kuma shine Alƙur'ani da hadisi. Na tsammanin za a ban shaida, malam ya faɗi wannan cikin wata interview da. To alhamdulillah, ita kuma wannan jami'a, ko ɗan boko ya ce jami'a gidan bankashi. To wannan jami'a ta kafu akan ayyuka na gaskiya, kuma ta kafu akan duk wanda ya karatu, musamman a ce a jami'ar Bayero yake, aka gan shi da kwali, an yadda cewar wannan karatun zuwa ya je ya yi shi, ba zuwa ya je sata amsa ko aka saya ba. Duk wanda ya fito daga jami'a, to an tabbatar wato abin da ya ingantacce. To wannan jami'ar da take da wannan tarihi, da take da wannan matsayi, kuma yanzu a cikin ɗan lokacin nan kaɗan kun ga yadda ta yi daga cikin manya-manyan malamanmu, babban malaminmu a Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, ta tabbatar masa da cewa shi yanzu gangaren ne na ilimi. To ya tabbatar mata. Wannan kuma shaida ce ta duniyar ilimi kenan, cewar duk abin da aka zo ana aka zauna aka faɗa, to duniyar ilimi ma ta tabbatar da shi. Don haka muna ƙara kaiwa ga cewar al'ummar mu su fahimci cewar a inda ake tafiya yanzu akan doron ilimi ake, akan doron yaƙini ake, akan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ake, akan aqida ake. Saboda haka ɗalibai ƴan uwana da suke sauraron karatu su dage, duk lokacin da malaman nan suke koyar da mu, to ka ɗauki biro da takarda, duk abin da ka san fa'ida ne ka rubuta, ka je ka yi. Abin da baka fahimta ba, ka je ka tabbatar cewa ka fahimta, domin shine doron gaskiya. Muna fata Allah ya karfafe mu akan wannan sunna. Allah Ubangiji ya tabbatar mana da ita. Abu na ƙarshe da zan faɗa shine game da wannan jami'a. Har yanzu jami'an nan akwai albishir da take da shi, cewa tana nan tana ƙoƙari ta kafa abin da ake cewa International Islamic Center. Kuma wannan International Islamic Center ɗin, wato ana so a ɗauko ko ana so a gina jami'an nan da ilimi, malaman nan namu su zauna su ba da duk wani abu da ake ganin akwai shi a duhu, a fito da shi fili a ilmanci da hujjoji wanda za a ɗora al'ummar musulmi a kai. Wannan kuma abu ne muhimmi wanda shi ma lokacin yinsa ne yanzu yanzu. An haka ina fata Allah Ubangiji ya ɗaukaki musulunci da musulmi, kuma Allah ya ƙarfafe mu akan wannan hanya ta sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka wa su waɗanda suka shirya wannan taro, Al-Hawariyun Foundation, kuma kamar yadda malaminmu Professor Bashir Ali Umar ya ba da shawara, da kuma yanzu babban malaminmu ya ƙara ba da shawara cewar wa'annan tarurruka da ake yi suna ƙara mana imani, suna ƙara mana haske, suna ƙara mana haɗin kai. Don haka a duba hanyoyin da za a ba ƙara inganta su, domin wannan ka taho kullum ka ga ɗan uwanka musulmi kuma ka ƙara masa haske a cikin rayuwarsa abu ne muhimmi. Muna fatan za a ɗauki wannan shawari da umarni da shugabanninmu suka bayar. Muna fata Ubangiji Allah ya karɓi wannan ayyuka duka da aka yi. Malam da ya taho daga Bauchi takanas ta Kano, takanas ta Kano. Saboda haka muna fata Allah ya mai da shi cikin gida lafiya, iyalinsa lafiya, Allah ya karɓi wannan aiki. Ina godiya musamman ga social media da masu media da masu ɗauka su watsa a ko'ina. Na ga a wani shafin Awaisu Al'arabi ya ɗauki wannan tawagar kuma ya nuna yadda kuke ba da gudunmawa. Muna godiya ga 'yan agaji da masu kula da gurare da masu kula da duka zirga-zirga da shirya gurin nan. Muna fatan Allah ya ba kowa lada, kuma Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Muna fatan Allah ya tsawaita rayuwarmu a cikin wannan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ko kuma suna da naira ne. To, a ƙarshen ƙarshe, dole mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala bisa ni'ima. Kuma anzilun nasa manazila. A cikin wannan guri akwai mutane masu daraja da tarin yawa, da ma malamai da yawa da na hango su daga baya, amma kowa tana masa fatan alheri, musamman da wannan takara gwamnan jihar Bauchi. Yau, Malam Salisu na samu da cikin tafi, na ga shi tuntuni a tsugune, shi ma na zaune da tafi. Dole ne masa gasa. Da yawa wasu an su masa suna a ƙarshen ƙarshen ke cewa, muna godiya ta musamman ga wannan gidauniya ta Hawariyu. Hawariyu suna ce. Wato hawa mataimaka suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina ce kuma Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai ya kai mu gobe, akwai lacca ta gaba ta huɗu wacce Professor Umar Muhammad Lafto zai gabatar, wadda Dr. Abdulkadir Ismail Kabara zai masa tariki, sai kuma Dr. Abdallah Usman Gadon Kaya. Kada kuma taken laccar shi ne alaƙar auratayya, alaƙa da auratayya tsakanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Annabi sallallahu alaihi wasallam da Ahlul Bait. Allah shi ne. A ƙarshe ƙarshe, wa subhanallahi wa bihamdika.